Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Ruɗin Ƙuruciya, yanzu ko za mu ci gaba. 12 na rana, ƙannan babar su Farhan suka zo da wasu 'yan uwansu na gida, suka zo don ganin gida. Suka kawo Farhan miyar da aka yi mata, soyayyar miya wadda ta sha nama, ga nono kaya guda da suka kawo mata, da sauran kayan daddawa da kayan haɗin miya. Adda Hafsa ta ce, "Ina abokiyar zaman taki take ne mu gaisa?" Farhan ta ce, "Ni ma ban san inda take ba." "Kamar ya baki san inda take ba?" Farhan ta ce, "To ai tunda na zo ni ban ganta ba." "To shi mijin naki bai haɗa ku yayi muku nasiha ba ne?" Farhan ta jinjina kai alamar eh. Adda Hafsa ta ce, Dama abunka da harkar yara, gayyar shiririta, wataƙila ma shi bai ma san ana yi ba." Bayan azahar suka ce za su tafi, suka yi wa Farhan sallama tare da yi mata nasiha sosai akan ta riƙe abokiyar zamanta da gaskiya. Daga Nana har Farhan babu wadda ta kuma fitowa balle ta ga 'yar uwarta. Sai magariba Sadiq ya dawo, a zatansa suna ta yin baƙi ne. Part ɗin Nana ya fara zuwa, hannunsa ɗauke da Sahal, ya ajiye mata Sahal ɗin sannan ya ce, "Bestie, za mu yi dinner a falo tare fa gabaki ɗayan mu, zan gabatar muku da juna." Idan ta kalli Sadiq wani malolo take ji yana taso mata ya tsaya mata a wuya, amma haka ta yi ƙoƙarin dannewa ta ce shikenan. Idan ma Farhan da ya je gurinta haka suka yi ta artabu da ita, tsiwa kala kala babu wadda bata yi masa ba. Bayan sallar isha ya ce mata, "Mu je falo za ki gaida uwar gidanki." Ya mutsa fuska ta ba tare da ta ce komai ba, jiya kamar ya yi dariya amma ya haɗe rai suka fito ƙatoton falon tare. Sadiq ya nufi sashin Nana yana addu'a dan ya san halin mutuniyar tasa, ita ma ba sauƙi gare ta ba gurin rigima. Yana tura ƙofa ya ce, "Uwar gida sarautar mata, ke muke ta jira fa." Ta ce, "Me za a yi? Kin manta maganar da muka yi da ke ne da safe? Dan Allah ni ka ƙyale ni, ba sai na je wata dinner ba." Sadiq ya ce, "Kar ki bata min rai please. Tashi mu je." Ya ƙarasa maganar yana Sahal aka faɗa shi. Nana tana jin haka ta sake wani karkace ɗauri aka biyo bayan Sadiq a baya. Farhan na ganin Sahal ta fara murmushi, yaron tabarkalla lafiyayye da shi, daga gani ka san yana samun kulawa. Gashi fari tas mai yawan suma a kai baki kirin. Sadiq na ƙarasowa Farhan ta miƙe tana mishi murmushi tana son ta karɓi Sahal ɗin. Sadiq ya ce, "Marar kunya, kin ce ba kya so na, amma kuma kina min dariya kuma kina so in baki ɗana ko?" Sororotai tana kallon Sadiq ta ce, "Dan Allah ka bani shi mana." "Ba zan bayar ba. Bayan ba kya so na, me zai sa ki so ɗana?" Nana ce ta fito ta same su a halin da suke ciki, sai dai tana fitowa ta haɗa idanu da Farhan suna wa juna kallon sani. A take gaban su dukansu ya yanke ya faɗi. Kowace tana ganin anya yar uwarta bata fita komai ba kuwa. Nana ta fara janye idanunta ta samu guri ta zauna ta mai da idanunta zuwa kallon wani abu tana karkaɗa ƙafafu. Sadiq ya ce, "Bari mu fara da addu'a, Bestie yi mana addu'a." Nana ta ce, "Ai ba ni ya kamata in yi ba, kai ya kamata ka fara." Bai kuma tanka mata ba kar su yi faɗa. Yayi addu'a sannan ya fara bayani. "Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Ubangiji mahalicci. Buwaye gagara misali wanda ya haɗa dukkaninmu ƙarƙashin inuwa ɗaya ta aure. Dukkan ku ina alfahari da kasancewa da ku a ƙarƙashin matsayin matana wadda kowace dan ina son ta ne na aure ta kuma nake tare da ita. Babban fata na da roƙona a gare ku shine bai wuce dan Allah ku haɗe kawunan ku ba. Kada ku bari wata ɓaraka ta fito ta tsakaninku. Dan Allah dan Annabi ku taya ni kuma ku haɗe kanku, ku taya ni sauke nauyin da Ubangiji ya ɗora min a kanku. Bestina, ko kina da abin da zaki tofa a kai ne?" Ta girgiza kai ta ce, "A'a, ba ni da abin da zan faɗa, ka gama faɗar duk abin da ya kamata ka faɗa." "Magana fa nake, nace ko kina da magana?" "Babu," ta faɗa a taƙaice. Ya kalli Farhan ya ce, "Princess fa, kina da magana?" "Babu," ita ma ta bashi amsa a taƙaice. Sadiq ya ce, "Madalla, ga abinci nan za ku iya sakowa mu fara ci." Nana ta ce, "Ni kama ƙoshe nake, a ci lafiya." Sadiq ya ce, "Me yasa?" "Ka san bana cin abincin dare ai, saboda bana son yi ƙiba." Farhan wandum ta ji tana tunanin ko dai magana Nana ta yaba mata ne bata sani ba, dan ita yar duma-duma ce. Sadiq shi bai san wani Nana bata cin abinci da daddare ba, tsabar kishi ne da iskanci kawai ya motsa mata. Bai kula ta ba, ya ce, "Farhan, ta so mu cikin jiko?" Farhan ma bata wani ci abincin sosai ba, ta koma gefe tana kallon Sahal da Sadiq ya kwantar da shi yana bacci. Sai dai kuma sai da suka gama Sadiq ya ce, "Bari in kai Sahal in dawo, kin ji ko? Ina zuwa." Ya je iske Nana har ta yi shirin bacci, ya ƙare mata kallo sannan ya ce, "Haba Nana, ya kamata fa ki kula. Kar kishi ya sa ki yi abin da zaki zubar da ki a gurin ta da wuri. She is very kind and simple. Me ya abin cewa wai ke ba kya cin abinci da daddare saboda ba kya so ki yi ƙiba? Dan na san kin yi haka ne kawai dan ki cusa mata haushi." Fuskota yana fuskantar ta sosai ya ce, Ba da ke nake magana ba ne? Wai yaushe kika zama haka ne ni kam? Shikenan ban isa in yi magana ba sai ki raina min hankali. Kina ji ina yi miki magana amma ki share ni. Ya kamata fa ki san ni mijinki ne. Sai lallaba ki nake amma kina basarwa. Ya kike so in yi da raina ne wai? Da me zan ji ne? Fushin su mother ko kuma da abin da kike ƙoƙarin ki jawo mu? Kuka ta fara yi masa, abin da Sadiq ya tsana kenan a rayuwarsa. Kuma sanin baya son kukan nata ne yasa take yin. Me nai miki da zaki sana gaba ki neman kuka? Yi maganar a sanyaye. Ba kai ne ba kake mun faɗa ba? Haba bestie, idan ban yi miki faɗa ba ya kike so in yi miki? Duk kin bi kin ɗaga min hankali, na kasa samun nutsuwa saboda halinki. Me haka dan Allah? To ni me nayi? Ta yi maganar cikin sigar shagwaba. Jikinsa da ke sanyi ya fara bin bakinta da kallo. Sai tura shi take yi tana kuka. Allah ya shirye ki da rikicin nan naki. Ni ka cika ni bacci nake ji. To Allah ya bamu alheri. Kwanta lulluɓe ki. Ta kwanta, ya ja musu bargo sannan ya kashe musu fitila ya tafi sashin Farhan. Farhan har ta kule daga zuwa kai Sahal ya ji yayi zamansa, ai kuwa ta ji haushi ta nemi guri ta kwanta ita ma. Yana zuwa ɗakinta ya ga ranta a haɗe har ta kwanta, bai ce mata ƙala ba kuma bai ƙudurci zai ce mata wani abun ba, ya ƙyale ta saboda yadda ya ga ta haɗe rai, shi bai shirya tashin hankali ba. Kaga ta fito daga ita sai rigar bacci, kanta ba ko ɗan kwali babu, za ta fita babban falo za ta nemi abin da za ta ci. Ta kaci da Faruk yana shigowa. Wata kunyarsa ce ta kama ta tunda Nana ta wannan maganar ba ta ƙara bari sun haɗu ba. Ya ce ina zuwa? Ya tambaye ta yana kallon ta. Kicin zani, ina jin yunwa ne. Ya gaba ya ce biyo ni. Ba musu ta ba bayansa, bai tsaya da ita ko ina ba sai a gaban madubi. Ya ce kalli kanki. Kalli rigar da take jikinki, babu ɗan kwali, kuma kin san har yanzu da sauran mutane a cikin gidan nan, amma shine zaki fita a haka? Wallahi I'm very jealous. Idan har kina so na da gaske, kina son mu shirya da ke, to gaskiya ki daina irin wayannan ɗabi'un dan ni bana so. Kunya ce ta kama ta. Kamar ta nutse a gurin ta sun koyar da kai tunda Nana ta yi masa magana a kanta bata ƙara jin ta a ransa ba, kuma yana tausayin yadda take son nasa. Amma shi zai karɓi hakan ne a matsayin jarrabawarsa, shi dai bai sani ba ko nan gaba zai iya fara santa. Waya aje a canza wannan kayan, bana so, kin ji ko? Ta ce to. Sunusi yana kwance yana fama da kansa, wani irin matsanancin ciwon kai ne ke damunsa. Ya sha magani amma abu kamar ruri, baya jin maganin kwata-kwata. Yana kwance a ɗaki ya ga wata inuwa tana shawagi a kansa. Ya waiwaya amma bai ga komai ba, ya yunkura ya tashi yana waige-waige amma bai ga kowa ba, ya koma ya kwanta. Amma ya kuma ganin inuwar nan, ya ɗaga kai ya ga Farhan a kansa, hannunta riƙe da wata bulala, jikinta duk a ƙoƙƙone. Ke Farhan, me haka? Me ya kawo ki? Me ya ƙona ki miki jiki haka? Ba ta yi magana ba ta shiga zuba masa bulalar hannunta. Nan ya dinga kurma ihu kamar wanda aka cire wa idanu. Haladu ne ya shigo ɗakin a gigice yana faɗa lafiya, menene ya faru? Sunusi ya ce ita ce take duka na. Ita wa ɗin kenan? Farhan ce take duka na da bulala. Haladu ya ce wace irin Farhan kuma? Sunusi ya ce wallahi yanzu nan ta bar ɗakin nan. Ya magana cikin karaji. Da ƙyar Haladu ya masa addu'a ya fice daga ɗakin ya bashi. Duk yadda Sadiq yake tunanin lamarin ya wuce tunaninsa, don sosai Farhan ke gudunsa, take nuna masa ita ba ta son sa, ita Abbas take so, amma ya zo ya aure ta. Sai fama yake yi da ita amma babu alamun za ta sassauta masa. Abin ya ba wa Sadiq mamaki sosai. Nana kuma ta yi watsi da su kamar ba sa existing a cikin gidan. Idan ya zo inda take shikenan, bai zo ba ita ma ba za ta neme shi ba. Ranar da Sadiq zai bar ɗakin Farhan ya ɗauke su zuwa gidansu don su gaida motsa. Nana tana zuwa ta shiga bayan mota ba tare da ta saurare shi ba. Farhan ta miƙa hannu za ta ɗau Sahal amma ya dinga ihu ya ƙi yadda da ita saboda akwai shi da ƙiwa. Farhan ta yi mamakin ganin Nana ta kame a bayan mota ta bar mata gaban. Dan Farhan ba ta son irin wannan zaman da suke yi da Nana. Duk da ita ma Farhan ba mai son mutane ba ce, amma yadda duk suke zama kowa da halinsa ba ta jin daɗin zamantakewa ko kaɗan. Ko da suka je gida suna zuwa, sabon direba ya musu murmushi yana kallon Farhan ya ce Allah ya yi amaryar Sadiq, Allah ya amsa wannan soyayya. Farhan ta sunkuya da kai cikin jin kunya tana gaida Sabo. A falo suka haɗu da Abba yana shirin fita, Nana ce ta fara gaishe shi ya amsa cike da kulawa. Yana cewa ina abokin nasa wato Sahal. Sai ga Sadiq sun shigo tare da Farhan da Sahal suka gaisa da Abba ya amsa ba yabo ba fallasa ya musu sallama saboda yana sauri da inda zai je. Sai dai Abba ya dinga tantamar abin da aka faɗa masa akan Farhan saboda a natsa yarinyar take sosai, babu alamar rashin ji a tare da ita. Mother ce ta fito ba tare da ta san su Sadiq sun zo ba. Nana ta fara gani ta ce ke kuma daga ina haka? Tana rufe baki sai ga Sadiq da Farhan sun shigo. Daga sai tana bin Farhan da kallo cikin ladabi Farhan ta gaida Mother. Guntun tsaki Mother ta yi ta ci gaba da maganarta.
Sai da Nana ta ji babu daɗi sam, saboda ta san raɗaɗin irin wannan abin. Sadiq ya ce, "Mother, ga Farhan na kawo miki ta gaishe ki." Mother ta ce, "Na ganta ai, sai aka yi kuma yaya? Ai na ga ta gaishe ki ne baki amsa ba." "To ai na amsa mata ko? Na amsa, bayan amsawa kuma me kake so in ce mata? Ba dai aure bane ba? Ka dage sai ka aure ta ba? To ai ga ta nan ka aura, shikenan ko? Ina ganin magana ta ƙare ko? Ka samu abin da kake buƙata. Shikenan. Ko kuwa?" Dam gaban Farhan ya faɗi. Kenan iyayen Sadiq ba sa so amma ya aure ta? Nana ce ta ce, "Mother, aikin gama fa ya riga ya gama. Abin da ya faru ya riga ya faru. Ina ganin ya kamata a dakatar da wannan abin. Tunda Allah ya riga ya rubuta za su rayu guda ɗaya, kawai mu taya su mu karɓa. Don Allah ki yi haƙuri, komai ya wuce." "Dalla rufe mun baki marar zuciya kawai. Ke har abada mijinki baya laifi ne? Komai yayi daidai ne a idanunki, amma hakan bai hana ya miki kishiya ba aiko? Sakariyar banza, sakariyar hofi." Nana ta ja bakinta ta tsoke. Farhan kuwa sai muzurai take yi. Amma hawaye ne ya cika mata idanu fal. Yanzu da Abbas ta aura da shi kenan ba ruwanta da wannan tashin hankalin. Amma Sadiq ya shigo rayuwarta ya ƙara rushe mata farin cikinta. Haka suka wuni a gidan nan babu daɗi. Sai da Farhan ta da na sanin zuwa gidan nan don ta sha miyagun maganganu a gurin Mother. Maganganu masu sa mutum ya ji ya muzanta. Sai bayan sallar isha sannan suka koma gida, ko abincin gidan Mother Farhan bata ci ba. Ita kanta Nana san bata ji daɗin abin da Mother ta yi wa Farhan ɗin ba sam, duk da ba shiga shirgin Farhan ɗin take ba. Amma ko da ba komai Allah ya riga ya kaddara aure a tsakaninta da Sadiq, so babu wanda ya isa ya canza hakan. Suna zuwa gidan, Farhan ta wuce ɗakinta ta dinga kuka kamar ranta zai fita saboda wani irin ɗaci da zuciyar take mata. Sadiq ya durƙusa a gabanta cikin sigar rarrashi ya ce, "Farhan, na san abin da mahaifiyata ta yi miki babu daɗi, amma dan Allah ki yi haƙuri, komai ya wuce, kin ji? Wata rana labari zai zama insha Allah. Yanzu dan Allah ka san mahaifiyarka ba ta so na amma ka aure ni? Baka kyauta min ba, baka yi min adalci ba. Da ka bar ni na auri wanda ba zan taɓa samun matsala da iyayensa ba, da yanzu ina rayuwa cikin farin ciki. Amma Sadiq, duk da haka sai da ka sake da rayuwata. Ni haɗuwata da kai bai amfana min komai ba sai tsananin nadama da gurɓacewar rayuwa. Ina da na sanin haɗuwa da kai, ba na son ganin ka Sadiq." "Farhan, ka ɓacin rai ya sa ki yi kuskure. Ina son in gyara laifuka na ne a gare ki. Ba wani abu da zai gyara a tare da kai. Ka tafi kawai, ka bar ni kawai. Ni ko son ganin ka ma wallahi ba na yi. Ka cutar da ni Sadiq. Da baka saka ka cutar da ni. Duk wannan abubuwan da suka faru da ni kai ne sila." A sanyaye jiki ba kwari Sadiq ya bar mata ɗakin dan ya rasa meye abun yi baki ɗaya. Ya daidaita nutsuwarsa sannan ya nufi ɗakin Nana. Ya tarar da ita ta yi shirin bacci, tana shan madara a kofi. Ta kalle shi ta ce, "Ya dai, ya na ganka haka?" Hararta ya ce, "Saboda kin sallame ni ko? Har kin manta ma yau zan dawo gurin ki ko? Ai ni ban zaci zaka dawo ba. Na zata ka koma na ƙara maka wata ɗaya kyauta." Banza yi wa Nana, ya je gaban madubi ya cire agogon hannunsa ya wuce toilet ya wanka. Da ya fito Nana har ta kwanta. Bayan ta shi ma ya bi ya kwanta ya rungumo ta ta baya, ga baki ɗaya ransa a cakushe yake. Nana ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Kamar wani abu na damun ka ko?" "To bestie, ya zan yi ne? Kowa ya ƙi ya fuskance ta. Kowa ya ƙi fuskanta ta. Duk yadda nake da mother ta juya mun baya ga baki ɗaya. Kin ƙi yadda auren nan nawa ƙaddara ce. Rabona da ke a shimfiɗa yau watanni 3 kenan. Amma ke ko tausayi ma bana baki. Amma yau in dawo gare ki kice wai kin ƙara min wata ɗaya kyauta. Ya kuke so in yi da rayuwata ne? Da wacce kalma zan miki amfani wadda za ta tabbatar miki da cewar ina son ki?" Ya ƙarasa maganar cikin tsantsar damuwa. Nana ta juyo tare da fuskantar Sadiq sosai ta ce, "Bestie, ya zan yi? Ka auri wadda kake so? Dole in ja jikina in baka guri. Kar in fiye maka shishigi. Amma ni kaina bana son abin da Mother ta yi. Amma na san lokaci ne, tun da Mother ta ƙaunace ni to tabbas ita ma wata rana za ta so ta. To amma me yasa kuka zama kamar kuna gaba da juna? Ina kallon fa wata rana sai ta yi miki magana ki sai ki share ta. Bana jin daɗin hakan sam. Kin san in ita ce ba zan taɓa bari ta wulaƙanta ki ba ko? Me yasa ke kike mata haka?" "Saboda ina so da kishin mijina. Ina ganin ta rage min wani jin daɗi ne a rayuwata, amma ina tausar zuciyata, zan daina insha Allah. Ba zan sake ba, kuma na yi maka wannan alƙawarin." Sadiq ya janye jikinsa daga nata ya ce, "Ni rabu da ni. Idan na mutu ai duk kun huta ko?" Ta rungumo shi ta ce, "Bestie, I'm so sorry dan Allah. Allah ba za ka mutu ba insha Allahu. In Allah yadda za ka yi rayuwa mai tsayi. Kuma na yi maka alƙawari ba zan ƙara yin haka ba. Dan Allah bestie na ka yi haƙuri ka ji ko? Wallahi I miss you sosai." Ya ce, "Are you serious?" Ta jinjina masa kai alamar eh. Murmushi ya sake ya rungumo ta jikinsa, daga nan suka shiga shan giyar soyayya.
Hakan ya rage masa duk damuwar da yake ciki ba 'yar kaɗan ba, don da gaske ya yi kewar matarsa, kuma tabbas ya san Nana mace ce ta daban wadda a cikin mata da wuya a samu kamarta. Farhan kuwa sai da ta tabbatar yau ba tare za su kwana da Sadiq ba, sannan ta shiga hankalinta. Wani irin kishi ya dinga ɗimautata tare da kewar Sadiq. Da safe yau Nana ta yi girki, Sadiq ya ƙi zuwa su gaisa da Farhan. Ya share ta ya ci gaba da al'amuran gabansa. Gaba ɗaya ɗaya sai abin ne ya dame ta. Ranar da zai dawo gurinta da safe ya shiga ɗakinta, amma ta gan shi ta yi kaman bata gan shi ba. Kallonsa ta yi sororo ta ce, "Ya na ganka haka?" "Zan tafi ziyara ne." "Zaria kuma? Me za ka yi a Zaria?" Sadiq ya ce, "Makaranta zan koma. Tun kan ai bikinmu nake ta ƙoƙarin komawa can. Alhamdulillah na samu kuma zan tafi." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Amma me yasa baka gaya mun ba? Ni da ba kya so na, me yasa zan ɓata yawun baki na gurin gaya miki abin da nake ciki?" Bai jira me za ta ce ba, ya waje abinsa. Binsa ta yi da kallo, ta kasa furta komai, can kuma sai ta bi bayansa da sauri, amma tana leƙawa har ya kunna mota. Nana tana tsaye da Sahal tana ɗaga masa hannu, jiki a sanyaye ta koma ɗakin ta. Gaba ɗaya ta ji abin da ta yi bata kyauta wa Sadiq ba sam. Shiru ta yi ta rasa abin da yake mata daɗi a duniya. Gashi sam ba ta da ƙawaye balle ta samu wanda za ta tattauna matsalar da shi. Nana na fitowa falo tana son ta ci abinci, amma Sahal ya hana ta. Sai ƙoƙarin zubar da abincin yake yi, yana kai hannu cikin kwanon. Farhan ta fito daga ɗakinta ta kalli Nana ta ce, "Barka da rana." Nana ta ce, "Yauwa, barka dai." Daga haka ta ci gaba da ƙoƙarinta yadda za ta shawo kan Sahal. Ta Nana ta ce, "Ya salam, ni kam na rasa yadda zan yi da wannan yaron. Sai na zuba abinci sai kai ta ɓaram, dan Allah ka tafi ka bani wuri." Ta maganar tana nuna masa Farhan. Murmushi Farhan ta yi tana miƙawa Sahal hannu. Nana ta ce, "Maza je ka ta kai ka gurin bestie, ka ji ko? Ko gurin mother za ka tafi? Je ka, za ta kai ka gurin su." Farhan ta ƙara so ta ɗauki Sahal, sai dai a wannan karan bai mata kuka ba. Sai leƙa fuskar ta yake yi yana ƙoƙarin gane ta. A taƙaice dai a ranar saboda Sahal suna na suka ɗan yi magana da Farhan. Ranar da Nana za ta makaranta, Farhan ta ce ta bar mata Sahal. Nana ta ce, "A'a fa, zai wahalar da ke, baki san halin yaron nan ba ne shi yasa." Farhan ta ce, "Ba komai, zan iya kula da shi, ke kam ki bar shi kawai." Nana ta tafi makaranta ta bar ta da Sahal. Nana ta je ta dawo ta tarar da Sahal tsaf da shi. Farhan duk kiran da za ta yi wa Sadiq baya ɗauka. Haka zalika ta yi masa message baya reply, gaba ɗaya abin duniya ya dame ta. Ranar da ta cika wata ɗaya cif ta shirya ta je gida, ta tura wa Sadiq saƙon za ta gida. Wuni Umma ba ta jin daɗi. Ganin Farhan ta yi kyau ta yi ƙalau da ita abin mamaki ya ba wa Umma. Dan ta san sosai yarinyar ta samu kwanciyar hankali ko da ba a gaya mata ba. Sai da Farhan ta yi sallar magariba sannan ta shirya tsaf ta tafi gida. Ta kusa ƙarshen layin su ta haɗu da Haladu, kamar ta wuce amma Haladu ya mata magana. Ta tsaya suka gaisa da shi. Haladu ya ce, "Farhan, ina yi miki murnar aure da kika yi. Na ji daɗi da Allah ya sa kika auri Sadiq ɗin da kike so. Amma bari in gaya miki wani abu da baki sani ba. Sunusi shine ya yi miki asiri da ke da Sadiq ɗin nan. Ya shine dalilin da ya sa Sadiq ya manta da ke a cikin rayuwarsa gabaki ɗaya. Duk wani abu da ya shafe ki Sunusi ya shafar da shi daga kwakwalwarsa dai. Ya haɗa ku da wata aljana wadda ta dinga ingiza ki kina abin da kike yi. So yayi ki zama mutuniyar banza a bar kyama a gurin mutane, a ƙarshe a ɗauke ki a bayar da ke. A taƙaice dai shine ya lalata miki rayuwa, duk wani abu da ya faru da ke sanadin Sunusi ne. Ke kuma sai kika kasa jurewa, sai kika faɗa hanyar shaye-shaye wadda ita kanta ƙazamar hanya ne. Yanzu haka wannan dalilin da ya sa ya haɗa ki da aljana ba komai ba ne sai dan duk ya tarwatsa natsuwar rayuwarku. Ita kanta yanzu aljanar sanadin addu'o'in da kuke yi duk ta bi ta ne, shine ranar ta zo ta fara zana Sunusi. Dan Allah Farhan ki yafe masa, ya cutar da ke iya cutarwa, musamman mijinki da bai ji ba bai gani ba, amma dan Allah ki yi haƙuri ki yafe masa, kin ji?" Kan ya gama gaya mata jikin Farhan tuni ya haurawa. Cikin kuka ta ce, "In yafe masa kace Haladu? Ba komai, ni ba zan masa Allah ya isa ba, na bar shi da Ubangijin da ya halicce shi, shi kadai zai mun sa kayya." Jikinta na tsuma ta gaba abinta, tana tunanin yadda ta dinga yi wa Sadiq wulakanci duk a san da yake yi mata. A tunaninta duka laifinsa ne ba laifin wani ba. Ta jingina masa laifuffuka masu yawa wanda shi kansa Sadiq ɗin bai ji ba kuma bai gani ba. Yanzu ya za a yi ta gyara laifinta? Masu sauraro, bari mu kwana a nan sai mu dakaci sun shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa.